A cikin yaƙin da ake yi a wato ainihin Gaza da ƙasar wato ainihin Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayan Falastinawa, kai na ci gaba da rabuwa a wato ainihin ƙasar Isra'ila game da yiwuwar ci gaba da yaƙi da 'yan gwagwarmayan Falastinawa. A inda BBC Hausa ta wato ainihin ruwaito a jiya kan cewa shugaban ƙasar ta Isra'ila Netanyahu ya wato ainihin faɗi wasu kalamai wanda suke tabbatar da karaya da kuma wato ainihin tsoro game da wannan yaƙi. A inda yake cewa suna matuƙar wato ainihin shan wahalan gaske a wannan wato ainihin yaƙi da ake a zirin Gaza. Sojojinsu kuma suna matuƙar wato ainihin shiga wato ainihin fargaba da tashin hankali da kuma fuskantar kashe-kashe daga hannun 'yan gwagwarmaya. Rundunar sojin ƙasar wato ainihin ta ce an kashe mata wato ainihin ƙarin dakaru 14 a yankin na wato ainihin Falasɗinawa tun daga ranar Juma'a, inda jimillar su ta zama wato ainihin 153 tun bayan fara kai hare-hare ta ƙasa a wato ainihin zirin Gaza. Wannan rahoto da kuma wannan adadin lambar na kashe-kashen nan tun da suke cewa mutane 153 aka kashe, duniya ba za ta karɓi wannan a matsayin wato ainihin lamban adadin sojojin da aka kashe ba. Tun ce tun bayan fara yaƙi da aka yi wato ainihin ta ƙasa, tun daga wanda lokacin zuwa yanzu suna so su faɗa wa duniya cewa soja 150 kai aka kashe, a yayin da sojojin da aka kashe masu sun kai 5,000 a tun faruwan yaƙi wato ainihin ta ƙasa. Amma suna ɓoyewa. Amma duk da haka lamarin bai ɓoyi wa al'umma ba. Sannan BBC Hausa ta sake cewa Asabar na ɗaya daga cikin mafiya muni ga dakarun, amma Netanyahu ya ce dakarunsa ba su da wani wato ainihin zaɓe illa su ci gaba da fafatawa. Sannan a safiyar Lahadi an sake shiga wani mawuyacin hali wanda suka wato ainihin jijiki da kuma bakar wahala a cikin wannan yaƙin, wanda bayan an shafe wajen rana guda ana tafka faɗa mai wato ainihin wuyar gaske, in ji wato ainihin shugaban ƙasar ta Isra'ila. A gefe guda za mu ga cewa a Saraya al-Quds sun wato ainihin wallafa wato ainihin bidiyo da yake nuna adadin mutanen da suka kashe da inda suka kai musu hari. Akwai gungu da suka nuna mutane wajen 5 duka sun kashe, da kuma gungun da suka nuna wajen mutane 3 sun kashe su, wanda a cikin bidiyon sun wawallafa yadda suka kai wannan hari da kuma yadda suka dasa bamamai ta tada wato ainihin sojojin na Isra'ila. Sannan a gefe guda kuma ma'aikatan lafiya a Gaza ƙarƙashin mulkin 'yan gwagwarmayan Falasɗina ta ce an kashe ƙarin mutum 166 cikin awa 24 da suka wuce a Gaza. Ta ce an kashe sama da Falasɗina 20,000 a aksarin wanda aksarin waɗanda aka kashe ƙananan yara ne da mata, tare da raunata wasu mutane 54,000 tun daga ranar 7 ga watan Oktoba da yaƙi ya ɓarke tsakanin ƙasar ta wato ainihin Isra'ila da kuma 'yan gwagwarmayan wato ainihin Falasɗinawa. Sannan a wani ɓangare an ruwaito dai game da abin da ya shafi ranar Asabar da ya zamanto rana na tarihi ga 'yan wato ainihin ƙasar ta Isra'ila na wato ainihin wahalhalu da suka sha da kuma wato ainihin kashe-kashe da ya zamanto ya zama ruwan dare wajen kashe su daga hannun 'yan gwagwarmayan Falasɗina. An ce a ranar Asabar da ta gabata 23 ga watan Disamba, wato shekara ta 2023 kenan, tana daga cikin ranaku mafiya muni a tarihin yaƙin Isra'ila a Gaza sakamakon kashe sojojin manya da kuma ƙanana guda 15 tare da jikkata mutane 44. Soja 10 daga cikinsu an lissafa wato ainihin raunukansu a matsayin mafiya hatsari. Wani ikon Allah shine ban biyu da masu 'yan gwagwarmayan Falasɗina suka yi amfani da su wajen tayar da motoci 5 na wato ainihin ƙasar ta Isra'ila. Asali Isra'ila ce ta jefo shi wato ainihin cikin garin Gaza, sai dai Allah ya hana su tashi, don haka sai masu wato ainihin gwagwarmayan Falasɗina suka ɗauka suka gyara kuma suka kashe sojojin na Isra'ila da wannan wato ainihin bam na ƙasar ta Isra'ila da suka aiko ta Gaza, kuma Allah ya hana ta tashi. Sannan a gefe guda an sake ruwaitowa cewa wato an samu turjiyan mayaƙan 'yan gwagwarmayan Falastinawa a Gaza ta wato sanya sojojin na Isra'ila masu yawa daga ciki waɗanda aka jikkata Na Isra'ila kamuwa da cutar firgici da kuma tsoro, ma'ana sun kamu da cutar firgici da tsoro, wanda hakan ya sa sun gagara tsayawa su yaƙin. Hakan ya sa ko motsi kaɗan suka je za su firgice, su tsorata, su gudu. Jaridar ta kare ta wato ainihin ƙara da cewa kashi 7 na sojojin sun kamu da wannan cutar ta firgici, abin da ya sanya ba sa iya barci da daddare. Saboda haka dole wato ainihin dole ya sa ma'aikatan wato ainihin jinyar ta wato ainihin Isra'ila ta wato ainihin janye su daga wajen yaƙi, suka wato ainihin karkata zuwa ga shayar da su magunguna masu gusar da wato hankali domin su samu su runtsa su bacci. Wannan shine halin da sojojin Isra'ila suka sake samun kansu, wanda dama Abu Ubaida, ɗaya daga cikin mai magana da yawun wato ainihin 'yan gwagwarmayar Falastina, dama ya faɗa cewa alkawari ne a kansu cewa duk wanda ya rako zirin Gaza, ɗayan biyu zuwa uku zuwa huɗu zai same shi, ko dai ya faɗa a matsayin matacce, ko ya faɗa hannu a matsayin fursuna, ko kuma ya wato ainihin koma da cutar da zai wahala magani, wanda sama da sojojin Isra'ila 2,000 ne suka koma da cuta wanda ake tunanin cewa zai wahala su iya warkewa ta wato ainihin hatsarin da suka samu na wato ainihin wannan cuta da suka samu a wajen yaƙi. To sai ake ganin wannan maganar sata ita tasa ita ke ƙara tabbata sakamakon ratsuwa da suka yi cikin wato ainihin zirin na Gaza. Shi shugaban ƙasar na Isra'ila ya ce ko shakka babu suna matuƙar ƙara jaddada wahalar da suke sha. A cikin wani bidiyo da ya bayyana, ya bayyana jawabansa inda yake cewa ba za su gushi ba su da wani zaɓi sama da su ci gaba da aiwatar da yaƙi a zirin Gaza, saboda shine hanya tilo ɗaya da za su iya kwato fursunoninsu da ke hannun 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Amma ko shakka babu, a jawaban da ake samu, ita kanta ƙasar Isra'ila ta gaji da wannan yaƙi saboda irin hasarar kuɗaɗe da ke ta yi da kuma tattalin arzikin nata ya yi ƙasa ya durƙushe sakamakon wannan karan kai har-haren. Kuma gashi babu wata riba da ake samu sai kuma ƙarin hasarar sojoji. To amma su sun zaɓi su ci gaba da yaƙin ne sakamakon duk irin kallon da duniya za ta musu a matsayin waɗanda suka gaza. Tuni dai da dai sun bayyana cewa su ba su gazan ba. Amma kuma gashi nan da kansa yanzu ya bi sahu akan cewa ko shakka babu suna shan wahala. Alama ce da yake nuna cewa suna neman hanyar da za su gudu, domin kuwa wannan yaƙi yana da wahala su iya shi. Domin dama an riga an taɓa ayyana cewa ita ƙasar Isra'ila a tarihin faɗarta ba ta taɓa faɗa ta kuma iya jimawa tana iya yin faɗa na dogon zango ba, kuma ba ta iya faɗa sai da neman taimako. Sannan kuma a gefe guda, shi wannan mutumin da kuke ganin sa a cikin hoto shine ake ce mishi wato ainihin Janar dan wato ainihin Halutz, tsohon shugaban rundunar sojan sama na wato ainihin ƙasar ta Isra'ila ne. Ya yi wani kakkausan magana da kakkausan martani game da kasantuwar Netanyahu akan mulkin ƙasar Isra'ila. Ya ce ko shakka babu ya gwaza, kuma babban wato ainihin mafitansu shine sauke Netanyahu daga kan mulki. Cewa ya yi, mun yi hasarar yaƙi da 'yan gwagwarmayan Falasɗina, babu nasarar da muka iya samu. Nasarar mu kuma ba za ta tabbata ba kaɗai, nasarar mu ba za ta tabbata ba sai idan wato ainihin mun yi ƙoƙari mun sauke Netanyahu daga kan mulki. Sannan idan mun sauke shi, mu kuma hau mu tabbatar da wato ainihin mu kuma mun tabbatar da wato nasara ga ƙasar ta Isra'ila. Ya kuma ƙara da cewa ina kuma jiya mana tsoron yaƙin basasa a tsakanin al'ummar Yahudawa, domin yanzu haka 'yan bindigar wato ainihin Itamar, wato ministan tsaron Isra'ila, ya ce sun wato ainihin sun samu makamai a hannu. Akwai wasu 'yan bindiga da ake tsoron su, wanda su ne ake cewa 'yan bindigan Itamar, wato sun samu wato ainihin makamai a hannu, wanda hakan yana iya yiwuwa wani sabon yaƙi ya ƙara kaurewa, wanda shine babban abin tsoron su bayan wannan fada da ake ta yi. To kenan ana ta huro wuta cikin wannan fada, kuma babu wani haske da suke samu har zuwa yanzu game da wato ainihin wannan fada, kuma suna ƙara samun hasara mafi muni a tarihin rayuwarsu ta Isra'ila. To shin ko a wannan yaƙin tsakanin 'yan gwagwarmayar Falasɗina da shugaban ƙasar ta Isra'ila, waye zai miƙa wuya? A yayin da shugaban ƙasar Isra'ila a baya ya ta koke-koke da kira da kuma cika baki, na farko cika bakin da ya ce zai shafe ƙasar Gaza daga wato ainihin map, ma'ana ba za a sake jin ɗuriyarta a tarihin duniya ba. Sannan Ya ce na biyu kuma zai shafe wato ainihin 'yan gwagwarmayan Falastinawa daga wato ainihin doron ƙasa, wanda hakan ya gagare sa. Sannan na uku, ya kuma yi kira zuwa ga 'yan gwagwarmayan Falastina cewa tun kafin lokaci ya ƙure musu su miƙa wuya, domin sun gama shirya komai da komai. Ya zuwa dai yanzu dai wannan maganar tasa ta canza, saboda kallon da yake musu da ba ita ce yanzu ba. Yanzu ya koma yana kuma nuna cewa alamun kamar shine zai miƙa wuya, domin tuni dai ya riga ya gama shiga tashin hankali. Ƙasar tasa sun huro masa wuta game da mutanen da ke hannayen 'yan gwagwarmayan Falastinawa. Sannan can ɗin kuma ana ci gaba da kashe sojojin da suke filin daga, wanda ba sa iya yin komai sai harbe-harben gini, ba sa kuma iya tunkarar 'yan gwagwarmaya ko.